Ma razaqnakum. Ubangiji Allah ya ce ya halalta muku wannan abinci masu daɗi da wannan nama na salwa masu daɗin nan, masu daɗi daɗin nan. Allah ya ce ku ci, ya halalta muku, ya halalta musu ku ci, ya ce su ci.
وما ظلمونا ولكن كانوا أنفسهم يظلمون.
To fa ku duba duk ni'ima da arzikin da Allah ya musu, sun kafirta kuma sun kafirta wannan ni'ima. Sai Ubangiji Allah mai ya ce wannan kafircin da suka yi, wa ma zalamuna walakin kanu anfusahum yazlimun, wannan ba zai cuce mu da komai ba, kuma ba zai rage mu da komai ba, sai dai kansu suka cuta.
وإذ قيل لهم اسكنوا هذه القرية وكلوا منها حيث شئتم وقولوا حطة وادخلوا الباب سجدا نغفر لكم خطيئاتكم سنزيد المحسنين.
Ubangiji Allah ya ce wa iza qila lahum uskunu hadhihi alqaryata wa kulu minha haythu shi'tum wa kulu minha haythu shi'tum wa qulu hitta naghfir lakum khatayakum, naghfir lakum khati'atikum, sanazid naghfir lakum khati'atikum sanazidul muhsinin. Ubangiji Allah mai girma sai ya ce musu to sai su shiga ƙasa mai sarki, su shiga ta ƙofa, su tafi ta ƙafansu, kuma su ce hiɓɓa, wato su ce mun tuba, su ce hiɓɓa, su ce mun tuba ya Allah, ka gafarta mana da zunubanmu. Sai Ubangiji Allah ya ce idan suka yi haka, sanazidul muhsinin, zai ƙara musu shigan aljanna akan wannan ni'imar da zai ba su na gafarta musu zunubansu da karɓan tuban da suka yi bayan da suka yi wannan duka fa. Ubangiji Allah ya ce ku shiga ƙasa mai sarki, kuma da ƙafafuwanku za ku shiga, amma kuma ku ce hitta, sai ku tuba, ku bayyana tubarku, kuma ku nemi gafara daga wajen Ubangiji Allah. Allah ya ce zai gafarta musu kuma zai ƙara musu, wato zai saka su a cikin aljanna. Na'am.
فبدل الذين ظلموا منهم قولا غير الذي قيل لهم فأرسلنا عليهم رجزا من السماء بما كانوا يظلمون.
Kafiri, kafiri, kafiri baya jin komai. Ubangiji Allah da ya ce su shiga da ƙafafuwansu, su shiga Baitul Maqdis wannan da ƙafafuwansu, sai su nemi gafaran Allah, amma ina, wai dan me yasa an ce su shiga da ƙafansu ɗin sai sun fara rarrafe, da rarrafe suna ja har sun shiga? Kuma bayan haka suna ta goranta wannan magana, suna maimaitawa kamar gori suka mai da shi abun wasa maganan Allah nan. Ƙaulan ghairal ladzi, sai suka canja duk maganan da Ubangiji Allah ya ce su yi shi ɗin, sun yi na kansu, wato an ce mu shiga da kafan mu ba, sai su yi nasu, suna ta rarrafe, wasu su kuma suna ta ja haka. Abun ikon Allah, kafiri baya ji. Kuma a maimakon su ce hiɓɓa, wai Allah ya gafarta musu zunubin su ɗin, sai su ce hinɓa. Wannan kalmar opposite na wancan kalmar hiɓɓa ɗin shine suka zo suka faɗa akan wai kuma suna ta goranta wannan maganan Allah da ya faɗa, suna ta goranta shi, suna gori, suna dariya, suna ta faɗa. Fa arsalna alaihim rijzan minas sama'i bima kanu yafsukun. Ubangiji Allah ba a wasa da shi, sai ya saukar musu da azaba wanda ta halaka su gaba ɗaya. Ita azabar da Ubangiji Allah ya saukar musu a nan menene? An ce masukiya, masukiya ta zo ma kowanne su. Shi yasa yanzu idan masukiya ta zo, mutane suna ce a'uzu billahi daga ita, suna ta'awuzi daga ita, dan ba ciwon mutane ba, ciwon kafirai ne. Shine mutane suna ta'awuzi da ita. Wannan masukiya din, an ce a wata ruwaya, a awa ɗaya mutum dubu ashirin da mutum dubu, na ce an ce mutum 41,000 sun mutu a awa ɗaya. Wannan masukiya da ta zo gaba ɗaya ta shafe su ɗin. To wannan masukiyan nan mutum 1,024 duk sun mutu akan lokaci, akan awa ɗaya kacal. Wannan duk ta kakkashe su. To Ubangiji Allah zai iya ma gaba ɗaya zai kifa duniyan ma.
Za ka yi wasa da shi. Allah ya kare mu.
واسألهم عن القرية التي كانت حاضرة البحر إذ يعدون في السبت إذ تأتيهم حيتانهم يوم سبتهم شرعا ويوم لا يسبتون لا تأتيهم كذلك نبلوهم بما كانوا يفسقون.
واسألهم عن القرية التي كانت حاضرة البحر إذ يعدون في السبت. Wa'annan su ma wasu mutane ne. Allahu akbar, annabawa sun sha wahalan gaskiya. Ai mun samu addini da sauƙi da daɗi, amma muna ta wasa da shi. Kin jalaye yadda su suka riƙe shi da wahalan ma, mu ba mu riƙe shi haka ba. To wani fa in an ce mishi yayi sallah ma, in bai ga mutum ba, ke babba ce fa da hankalinki, amma ki sallan nan kawai kin huta, bismi assalamu alaikum, a na kai ta, ai na huta. Ibada ce fa. Ku ga yadda annabawan nan sun yi wahala, har fa sun keɓe waje wanda za su je kawai su yi ibada da shi ne, don tsabar suna son su yi ibada. Amma mu mun samu da sauƙi da araha, ba tare da wani takobi ba, ba tare da wani zagi ba, ba tare da wani duka ba, ba tare da komai ba, amma ba mu riƙe shi kamar yadda aka umurce mu da shi ba. To a nan Allah subhanahu wa ta'ala ya ce was'alhum anil qaryati allati kanat hadira al-bahr. Wannan wata ƙasa ce, wato ƙauye ce a zamanin Sayyidina Dawud alaihi salam. Ƙasa ce tana kusa da wannan kogi waɗanda mutanen Sayyidina Musa sun tsallake shi ɗin. Wannan ƙasa mutanenta ne, Yahudawa ne. Waɗannan Yahudawa suna zaune a wannan gurin kusa da kogin nan. To amma sai suka je suka ce wa annabin da Allah su suna so rana, suna so wata lokaci. Sai na Musa ne ya umurci mutanensa ne da farko ɗin akan su nemi wani lokaci, su nemi wani lokaci ne na wanda su keɓe shi rana ɗaya. Ya gansu sun shagalu da abubuwan duniya sosai, sai ce ku nemi rana ɗaya, ranan nan ku yi ibada da shi, ku mai da shi na ibada kawai. Sai na Musa ce in shawara ta kuna so ɗin, ku ɗauki ranan Juma'a. Ranan Juma'an nan shine babbar rana, rana mai girma, shine ku mai da shi ranan ibadarku. To ka san mutum, wa kana insanu aksara shay'in jadala, mutum kowane lokaci shi ɗan adam yana cikin jidali. Sai suka ce a'a, su fa suna so ranan Asabar ne, su suna so, ba sa son ranan Juma'a din, suna son ranan Asabar ne su mai da shi ranan ibadarsu. Sai aka ce aka taru aka ittifaqi akan ranan Asabar din. To lokacin ranan Asabar sai Ubangiji Allah ya yi wahayi wa annabinsa akan fa to ranan Asabar wannan kawai ya kasance ya zauna ma ibada kaɗai, ba zai yiwu a je a yi sinta daga kogi ba. Masinta za su je su ɗauki kifaye daga kogi su zo su saida su. Sai ya ce kada su je ranar Asabar ɗin su santi abin nan kifi, ko ba haka ba ne? To sai mutanen su ba sa son haka, aka hana su, aka haramta musu ranar Asabar ɗin, ba za su je bakin kogi ba. To Ubangiji Allah kuma yana so ya jarabce su, ya duba iya imaninsu da shi, in ya umurce su hal za su bi wannan umarni ko ba za su bi wannan umarnin ba. Sai ranar Asabar Ubangiji Allah zai cika kogin nan da kifaye, kifi suna ta tsalle, suna ta wasa a kogi, har suna fita bakin kogi da meme, suna ta gani, suna ta jin haushi. Wato yau Asabar a hana mana, kuma ga kifaye yadda suke zuwa, abun yana kular da su. Sai shaidan ya musu waswasi, ya ce dan me a ranar ne Allah baya so ku ji daɗi ne? Gashi nan zan gaya muku magana ɗaya, ku zauna a wajajenku can anguwanninku, amma ku tona rami, ku tona rami, ramin da za ku tona ku yi hanya tsiriri, in ku sai ku zo gurin kuɗin, sai ku towa ya tona rami a gaban gidansa ko kuma anguwansa. In an tona rami, ruwa zai zo kaɗan.
Ruwan da zai zo, zai zo da kifaye. Kifi lokacin da zai tashi kuma ba zai iya ba. Ranar Asabar ku yi haka. Ranar Lahadi sai ku kwashe abunku, ku sayar, ku ci, ku gasa, ku bayar, ku yi, ku ciyar da 'ya'yanku. To, suna nan sai wannan maganan fa Allah ne ya ce wa Sayyidina Muhammad ya tambayi Yahudawan da suke mishi jayayyan nan, menene kakanninsu da suka yi shi? Me kakanninsu ɗin suka yi? Sai su baka labari, su kuma sun ƙi su ba Sayyidina Muhammad labari daidai, kuma labarin gashi haka take. Sai shaiɗan da ya musu waswasin sai suka yadda, suka je suka yi aiki da na shaiɗan ɗin, kowa ya tona hanya tsiriri ta anguwansu, kifaye ranar Asabar sai su zo, su zo ranar Juma'a su yi tsit, ranar Lahadi sai su je su ɗauki wannan kifayen. Suna yin haka, suna yin haka. To su ba su san cewan Allah yana ganin komai, Allah masanin komai, Allah ya fi ƙarfin a mishi abin nan wasa, Allah kuma ya fi ƙarfin a zolaye shi. To, sai suka je suna yin haka, suna yin haka. Sai mutanen Sayyidina Musa nan suka kashi kashi uku. Waɗansu sai suka je musu, suka ce musu, a'a, abun da kuka yi ɗin ba daidai ba ne, domin tun da Allah ya hana ku je ku yi wannan abu ranar Asabar, ku ɗiba abin nan kifi a ranar Asabar ɗin ba zai yiwu ba. Domin haka ku bi na Allah, mu dai gargaɗi muke muku. Sun ƙi bin na Allah nan, sun ƙi bi. Wasu kuma da suka ga abunsu ya yi yawa, suka keɓe kansu, suka sa ma katanga tsakaninsu da wancan mutanen, sun ce kai wa'annan kar azaba ta zo ta shafe mu gaba ɗaya. Suka yi shiru abunsu, suka je suka zauna. Kashi na uku kuma su ne masu abin nan kafirci, wanda sun ƙi bin umarnin Allah, suka saɓa wa umarnin Allah, suna zuwa wanda suka bi na shaiɗan. To da aka yi hakan, ana nan, ana nan, sai mutanen nan shiru, an ji su ba a yi magana ba. Sai daga cikin mutane sai su ɗaya ya ce, to kai bari mu kai guda ɗayan nan ka je ka shiga cikin garin can. Mutanen nan shiru, ba su fita ba, ba su kira mu ba, ba su gaya mana komai ba ne. Ka duba su menene sun yi shiru a garin su nan, me suke aikata, me suke kullawa, ka kawo mana labaru. Da suka je suka shiga, suka buga, sun kwankwasa kowane ƙofa, kowane mutane a cikin gidajensu a ciki. Idan suka buɗe, idan sun ga sun kwankwasa ƙofan nan ba buɗe mai, ya buɗe ƙofa sai ya ga mutanen gidan gaba ɗaya sun zama birurruka. A wata ruwaya wani mutane suka ce samarinsu da ƙananan mutanensu ɗin aka mai da su birurruka, manya masu shekaru kuma aka mai da su aladu. Shine inda ayar da Allah subhanahu wa ta'ala yana ce mai a cikin aya, qulna lahum kunu qiradatan khasi'in. Ikon Allah ba abun da ba zai iya yi ba. To, wasu suka ce wannan birarruka su ne na yanzu, amma a zahirin gaske na malamai wanda suka faɗa birarrukan na yanzu su ma abu daban ne. Su wa'ancan a lokaci ne Allah ya kakkashe su. Bayan da aka azabtar da su sosai, sun sha wahala, sai aka mai da su birarruka. To kowanne mutumin da aka aike shi ya ce kai, sai yana kama da wane, ya ce kai ne wane? Sai ya ce eh, ya yi kanshi haka, wato shi ne, ko magana babu, ya zama biri, ina magana. Sai ya yi kanshi haka, sai ya ta kuka, ya fashe da kuka, zai yi ta kuka. Sai ya zo mutane sai ce, kun san me yake faruwa? Ai na je gurin wane, anguwar wane, wane, mutanen da suka yi kaza, ga inda na same su, dukkan su ga halin su, ga halin su, ga halin da na gansu a ciki. Kowanne na tambaya sai ka ga yayi shiru, kowanne in an tambaye shi sai yayi kuka kawai. To Allah ya sa mu dace, Allah ya sa mu mutu da imaninmu, Allah ya gafarta mana zunubinmu, kuma Allah ya karɓe mu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.